Annabi Musa mai sana'a ne, mai abun yi a kansa. Allah ce qala inni uridu an unkihaka.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثمانية حجج.
Inat.
فإن أتممت عشرا فمن عندك.
Wa ma uridu.
وما أريد أن أشق عليك.
Satajiduni insha
ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Kaji a lokacin da Annabi Musa ya zo bakunta gidan dattijon arziki, ya ce to inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashqa alayk satajiduni insha Allah min as-salihin. Kenan Annabi Musa ya zo ya zauna. Karka ce to ai a lokacin ba bashi annabta ba, ai dama tun farkon kafin ya je wannan wurin an masa wahayi. Walamma balaga ashuddahu wastawa.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Kazalika.
وكذلك نجزي المحسنين.
Gaba.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها.
Ya isa, shine muhallin shahid. Kenan waccan maganan ta gaba shine sanar barin shi garin. To kafin wannan lokacin ma Allah yana masa wahayi. Kenan yana a matsayin ana masa wahayi, hatta mahaifiyarsa ma an mata wahayi. Wa auhayna ila ummi
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Ko da zaka ce wahayul ilham ne, an dai yi mata wahayi, kai ba a yi ma irin shi ba. To kenan a nan Annabi Musa annabi ne na Allah, ana masa wahayi, ana mahaifiyarsa wahayi, kuma yana magana da Allah. Wa kallama Allah Musa.
وكلم الله موسى تكليما.
Amma duk da haka Annabi Musa makiyayi ne, a harkar kiyo yake gudanar da hudda shi ta rayuwa, da'awa kuma wani aiki ne daban na samun lada. Kenan a duk lokacin da aka game su wuri ɗaya, dole dan adam in ya tuno interest ɗin shi akwai abin da zai iya sayawa don ya cimma manufarsa. Shi yasa Allah yake gaya mana annabawan da sana'arsu. Ga Annabi Dawuda, shi kuma makeri ne. Wa allamnahu san'a.
وعلمناه صنعة لبوس لكم ليحصنكم من بأسكم.
فهل أنتم
فهل أنتم شاكرون.
Kaji shi Annabi Dawuda, shi kuma Allah ya masa baiwa, shi kuma makeri ne. Tun lokacin yake technology, ya zama an yi riga mai silke wadda makami ba zai ratsa cikin ta ba. Shine a ni'mal sabiqat.
أن اعمل سابغات وقدر في السرد.
Wa'malu.
واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير.
To kaji a ni'mal sabighatin wa qaddir fi sard wa'malu salihan. Kaji annabi shi annabi Dawud aikinsa kira ne, kuma gashi mai gudanar da da'awa. Shi kan shi ma ya haifi annabi, shine Annabi Sulaiman. Ka duba kuma gangara zuwa ga Annabi Nuhu, shi kuma sana'arsa kafinta ne. Yace wasna ilfulka.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا.
ولا
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Kai, an ma'aikata gwamnati a cikin annabawa akwai, domin Annabi Yusuf annabi ne kuma ma'aikaci ne na gwamnati. A lokacin da aka kira shi kan ya zo ya ba da wani ilimi da gare shi, bayan ya ba da ilimin sai shi sarkin ya ce to ina son ka zauna kusa da ni domin ka zama man mutum na musamman. Ya ce fa'arsiluni Yusufu ayyuha siddiqu abtina.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Kenan wannan abin da ya zo ya kullewa sarki sadda aka yi mafarki ko sabon musulmi yana da tarihin wannan Yusuf. To amma a ƙarshe lokacin da aka zo da shi ya ce wa ƙalal malikutu ne be.
وقال الملك ائتوني به.
Yana kurkuku sarki ya ce ku je ku zo man da Yusuf tun da yana da ilimi.
فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك.
Lokacin da ma'aikin nan ya je ya ce masa ka zo ana neman ka, sai ya ce to ka koma wurin ubangidanka tukunna.
فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن.
Ka je ka tambaye shi me labarin matan da suka yayyanke hannuwansu saboda ni.
إن ربي بكيدهن عليم.
Allah dangane da wannan makircin da suka yi shi Allah masani ne. Ya ce
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه.
Qulna.
قلنا حاش لله ما علمنا عليه من سوء.
Kai daga ƙarshe dai Annabi Yusuf falamma kallamahu qala innaka al-yawma.
فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Sai sarki ya ce to yau kai Yusuf tunda ka zo nan wurina kana mai daraja, kana mai kima, saboda haka zan aje ka a matsayi na musamman. To don a nuna maka annabci ba a zama mutum ya zama cima kwance.
An ce fa ya zauna din, za a aje shi a matsayin mutum na musamman, amma sai ce ni ina son aikin yi.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Qala, sai ya ce to ij'alni ala khaza'inil ardi, ina so ka sanya ni a matsayin minista na albarkatun gona, inni hafizun, ni zan riƙe amana, zan tsare amana, kuma alimun ne mai ilimi ne akan abun. Da haka kenan Yusuf akawunta ne. Kenan kada musulmi ya taba yadda ya zauna ci makwance. Addinin musulunci yana so ka motsa ka nemi guminka. Tuna Maryam, akwai wani hali da ta shiga da ana zama ci makwance a lokacin da Maryam a lokacin za a rubuta wahayin abinci ya faɗo. Amma bayan ta samu ciki, cikin nan kuma ba tare ne shi ba ne daga wata 1, 2, 3, 4, a'a, take ne Allah ya kawo wata mu'jiza ta samu cikin bayan ta fita wajen gari. Tana fita wajen gari, fa arsalna ilaiha ruhana.
فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Sai muka aika mata Jibrilu, Jibrilu ya zo mata da siffan mutum. Ta mana qalat inniya.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك.
Sai ta ce Allah ina neman tsari, ina neman tsari da sarki mai rahama daga gare ka, kai wannan wanda ka taho wurina.
إن كنت تقيا.
Ta ce in dai kana jin tsoron Allah ka ku kusance ni, bata san mala'ika ba ne.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Sai ya ce a'a, ni fa manzo ne daga wurin ubangijinki don in baki ɗa tsarkakakken ɗa. Yaya?
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر.
Maryam ta ce to ya za a in samu ɗa kuma namiji bai taɓa shafata ba?
ولم أك بغيا.
Kuma ni gani ba karuwa ba ce.
قال كذلك.
To jika.
قال كذلك قال ربك هو علي هين.
Sai ta ce to ai shi mala'ikan ya ce Allah ya baki wannan ai abu ne mai sauƙi, haka Allah ya faɗa.
ولنجعله آية للناس ورحمة منا.
Kuma dan mu sanya ɗan nan ya zama aya ne ga mutane kuma ya zama wata rahama ta daga wurin mu.
وكان أمرا مقضيا.
Ya ce bakin alƙalami ya bushe, an gama kawai.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Sai ta ɗauke shi ta tafi da shi wani wuri mai ɗan nisa.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة.
To wannan shine muhallin shahid. Sai gashi naƙuda ta zo ta kama ta gindin kututture na dibino, naƙuda ta haihuwa. Duk wanda ya san naƙuda ko gani kai ana yi kasan akwai wahala. Amma me ya faru gaba?
قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Sai ta nadama ta ce kai, wannan hali da nake ciki, ina ma a ce kafin wannan tarihi ya zo kaina na mutu an manta da ni, ita ma mantuwa an manta da ita. To a wannan halin inda nake so mu kai, sai ga yunwa ta kama ta. Na farko cikin nan ba renon shi ta ba, bata saba ba, ga kuma naƙuda, sannan ga yunwa nan take. To amma duk da haka Allah yana so ya nuna maka ɗan adam ana so ya riƙa motsawa kai ya zama cimakwance. Da yunwa ta kama ta sai Allah ya ce mata wa huzzi ilayki.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Allah ya ce to ki kama wannan itaciyar dibinon nan, wa huzzi ilayki, ki girgiza shi. Kinan Allah yana da ikon abun ya faɗo ba sai ta yi wahala ba, amma Allah sai da ya bata aiki ya ce ta kama ta girgiza abun ya faɗo sannan ta ɗauka ta ci. Ashe wannan yana nuna maka ba za ka zo ka yi kwance ka ce za ka yi da'awa, amma al'ummar da ka tara su ne matsayin abincinka, su ne matsayin karantarwarka. Don haka wajibi ne idan muna so mu isar da da'awa yadda ta kamata, shine ya zama mai da'awa yana da abun yi don ya samu damar gayawa al'umma gaskiya.